Mita 94.7 a zango na FM.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin Kanun Jaridu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, hasken al'umma, a wayewar safiyar wannan rana ta Laraba, 4 ga watan Satumba shekarar 2024. Shirin Kanun Jaridu shiri ne da ke duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya haɗi da na ƙasashen ƙetare, inda muke ciro masu bibiyan mu labaran da suke fice. A gefe guda kuma mukan karɓi baƙuncin masana da ke shigowa domin fashin baƙi game da sharhi dangane labaru da dama da jaridun mabambanta suka wallafa a matakai daban-daban. Abubakar Sadiq ni zan ja akalar gabatar da wannan shiri a wannan rana ta Laraba. A kuma bisa al'ada mukan jero labarin da jaridun suka wallafa su kafin mu je ga matakin ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya a faɗaɗa a fagen fashin baƙi tare da sharhi. A kai tsaye in muka je ga jerin labaran da jaridun suka wallafa su, za mu fara da labari na farko wanda shafin BBC ya wallafa da ke cewa a jihar Kano ana fargabar mutum fiye da 20 sun mutu sakamakon ɓarkewar cutar kwalara a wasu ƙauyuka. Shafin BBC ya wallafa wannan labari. Labari na gaba kuwa cewa yake rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kuɓutar da wata budurwa da aka yi garkuwa da ita daga gidan iyayenta na tsawon kwanaki 30. Wannan labari shafin jaridar Leadership ne ya wallafa shi. Labari na gaba kuwa cewa yake wata kotun majistare da ke Gyaɗi-Gyaɗi a jihar Kano ta bayar da belin ɗan jaridan nan da ake zargi da wallafa wasu faifan bidiyo na sukar wani hadimin gwamnan jihar. Wannan labari kai tsaye shafin jaridar Daily Trust ya wallafa shi. Labari na gaba kuwa cewa yake wasu gidajen sayar da man fetur na kamfanin mai na ƙasa NNPC na sayar da man fetur kan naira 855 ga kowace lita a wasu sassan jihar Legas. Wannan labari kai tsaye shafin RFI ne ya wallafa. Mu kalli labari na gaba da ke cewa shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ya zargi shugaba Bola Tinubu da yaudararsu ta hanyar karya alkawarin da suka yi tare da ƙara farashin man fetur. Wannan labari shafin jaridar Daily Trust ya wallafa. Labari na gaba kuwa cewa yake fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata jita-jitar samun saɓani tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Wannan labari kai tsaye shafin jaridar Daily Trust ya wallafa. Labari na gaba cewa yake Najeriya na ci gaba da fama da matsalar ƙarancin abinci yayin da sabbin bayanai daga cibiyar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa suka nuna cewa ambaliyar ruwa ta lalata gonaki sama da hekta 115,000 a faɗin tarayyar Najeriya. Shafin BBC ya wallafa wannan labari. Labari na gaba kuwa cewa yake hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta yi ƙarin haske kan dalilin da suka sa ƙasar ta rasa matsayin aji na ɗaya da ake buƙata, wanda ya yi sanadiyar haramta wa kamfanonin jiragen sama na Najeriya shiga Amurka. Wannan labari shafin TRT ne ya wallafa. Labari na gaba cewa yake kamfanin mai na Dangote ya sanar da cewa sabuwar matatar da ke Legas za ta soma fitar da man fetur mai inganci a farashi mai rahusa, haka kuma babu wanda zai sha gabansu wajen samar da ingantaccen fetur, kamar yadda shafin TRT ya wallafa wannan labari. Labari na gaba cewa ke wato ministan ma'aikatar bunƙasa harkokin ma'adanai ta tarayya, a turance Ministry of Solid Minerals Development, Dele Alake, ya yi kira na musamman ga dukkanin hukumomi masu harkokin haƙar da sarrafa ma'adanai, musamman ma a ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar baki ɗaya, da su zauna lafiya da juna a yayin da suke gudanar da harkokinsu. Wannan labari ma dai jaridar Leadership kai tsaye wallafa.
Daga taskar ƙasashen ƙetare kuwa, hukumomin Ukraine sun ce sama da mutum 50 ne aka tabbatar da mutuwarsu kuma wasu fiye da 200 suka jikkata bayan wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai, kamar da shafin DW ya wallafa wannan labari. To, za mu ci gaba da duba a majiyoyinmu masu tushe. Idan wasu ƙarin labaran sun shigo da ɗumi su, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen shaidawa masu sauraronmu. Ga wanda suke bibiyar mu a kafar sada zumunta na Facebook, a kuma Jamilu Magaji Hotoro tare da Malam Suleiman Ɗandago su za su ba da tasu gudunmuwar a matakin fashin baki tare da shiri. Bari mu fara da Comrade. Barka da wannan safiya ta Laraba, a yi wa masu sauraron musallama.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun wayi garin ranar Laraba lafiya.
To, a masu Suleiman Ɗandago, barka da wannan rana ta Laraba, a yi wa masu sauraron musallama.
Masu assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a kai tsaye bari mu kalli wannan labari na farko daga matakin jihar Kano, duba da mana labaru kimanin guda uku. Amma dai duba da yawan labaran da muke da su a wannan rana ta Laraba, za mu kalli labari guda mai matuƙar muhimmanci daga matakin jihar Kano kafin mu je ga mataki na ƙasa baki ɗaya. A jihar Kano ana fargabar mutum fiye da 20 sun mutu sakamakon ɓarkewar cutar kwalara a wasu yankuna. Bayanan na cewa lamarin ya auku ne sanadiyyar gurɓacewar ruwa sakamakon ambaliyar ruwa, kuma kawo yanzu mutum fiye da 100 ne suka kamu da cutar a ƙauyuka biyu inda wasu ke karɓar magani. Bayanan da shafin BBC ya tattaro daga ƙauyukan Mikiya da kuma wato Ballagaza da ke ƙaramar hukumar Gabasawa a jihar Kano na cewa mutanen garin sun fara ganin waɗanda suka harbu da cutar amai da gudawa ne bayan da aka yi mamakon ruwan sama a tun a makon jiya. Baya ga wato lalurar amai da gudawa dai, har yanzu haka hukumomi a wato ƙauyen da kuma jihar Kano sun ce suna bin diddigi da bincike bayan mutuwar fiye da mutum 40 sakamakon kamuwa da cutar mashaƙo a kasari, kuma ƙananan yara su wancan cuta ya fi addaba, kamar da shafin BBC ya wallafa wannan labari. Barin ji mahangar Malam Suleiman Ɗandago. A Comrade.
To, wato al'amarin da za a ce kimanin yara mutum 20 su rasa rayukansu wani al'amari ne wanda zai so sawa dukkanin wanda ya san me ake nufi da kima ta rayuwa su rai. Kuma idan muka duba wace irin cuta ce ake nufi da kwalara, sannan me yake kawo ta, za mu tabbatar da cewar wato samun ruwa mamako da rashin samun abinci mai gina garkuwar jiki wanda zai iya kare, wanda wato garkuwar jikin yaran za ta samu ƙarfin resistance na sa ɗaukan irin wannan cutar, shine abin da za mu iya zargin ya kawo abin da ya faru ya faru. Wa'annan kuma al'amura ne wa'anda suke faruwa a lokacin da mutane da yawa a Najeriya babu wa'anda ake zargi akan cewar ta yaya wa'annan al'amura suke faruwa in ban da rashin shugabanci. Wani abu ne wanda tuni ya riga ya zama ruwan dare, al'umma suka sani suka tabbatar a cikin zuciyarsu cewar rashin shugabanci shine babban matsala, kuma ita ce babban kansar da take samun ƙasa, take damun ƙasa irin Najeriya, wanda idan da a ce akwai shi da ba za a samu irin wa'annan al'amura da suke faruwa ba. Kafin a saukar damuna, ga wannan bawan Allah Malam Suleiman Dandago yana ɗaya daga cikin wanda ya ci ta tattaunawa, yana tunawa al'umma da gwamnati cewar za a iya samun ambaliyar ruwa wanda zai iya kawo asarar dukiyoyi da rayuka na al'ummar mutane, sannan daga cikinsu akwai kuma yaɗuwar cututtuka irin su kwalara. Amma da gwamnatin da al'umma suka yi biris, yau ga irin al'amarin da aka tsinci kai a ciki kenan. Babban fatanmu shine Allah ya gafartawa wa'annan yara da suka rasa rayukansu, sannan su kuma iyayensu Allah ba su haƙurin jure rashin. Muna fatan kuma hukumomi su ɗauki matakan da irin wannan al'amari ba zai ƙara faruwa a gaba ba, ba don komai ba saboda rayuwa ce. Akwai ƙasashe da yawa da suke neman irin wa'annan ƙananan yaran a haife su a cikin ƙasashen su, amma ba sa samu. Saboda haka ku da kuka samu ba don kun fi wa'ancan gata ba ne ko kun fi su wani abu a wajen Allah, dama ce wadda yake ba wanda ya so.
To, barin ji mahangar Malam Suleiman Ɗandago dangane da wannan labari daga matakin jihar Kano.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa wala. To ni da ba abin da zan ce kawai shi sa na ce da shi kuma to ma fara magana. Amma dai abin da ya ji hankali nake son ɗan ƙara magana kai shine, wato kullum Idan matsalolinmu na ƙasar nan, matsawar ba mu kalle su ta hanyar da ya dace ba, kuma an ɗauki matakan da suka dace, matakan da suka yi daidai da ilimi, suka yi daidai da hankali ba, wallahi tallahi har Allah ya naɗa ƙasa a cikin wannan wahala za mu ƙare. Ina tsammanin rana ita yau mun yi program da kai.
Na'am.
Akwai kalma da na faɗa mana rufewa, ɗaya daga cikin ma'aikatan wasu, haba baba, ya zaka ce zan kamar da nake cewa ba mu da ko ba har yanzu. Ka san nakan faɗi wannan kalma. Abin da na faɗa wancan satin cewa ne idan muka zubar da addu'o'in da muka ɗauko bayan zanga-zanga nan da aka yi, addu'o'in da aka koma ake yi, yanzu muka shantake muka sake koma gidan jiya, to fa Allah ba a shirye ki shi ma ya saurare mu ba. Idan mun dawo wa Allah, Allah a shirye ki ya karɓe mu. Idan ba mu shirya ba, to Allah zai ƙyale mu, mu ci gaba da bankauran mu, mu ci gaba da ballaga, mu ci gaba da shirman mu. Duk ran da muka daku muke jin cewa sannan muka shirya mu dama nemi taimakon Allah, taimako na gaskiya, to Allah zai taimaka mana. Amma misali waɗannan abubuwan da suke faruwa na magana wani annoba da sauransu, duk ƙasashe ana yi. Ita annoba idan abu ya zama unavoidable, wanda ba yadda za a yi sai ya faru, to wannan kaga babu zargi a ciki. Amma ƙasar da duk in ba inda za ka je ka ce ba ana jin har Abuja, duk ni ban taɓa zuwa Abuja ba, amma ba na jin har a Abuja da wani guri da aka warewa shara mahallinta. Ban sani ba, amma dai a bisa tsarin yadda ƙasar take tafiya, a irin yadda ƙasar take tafiya, ba na jin da inda aka warewa shara muhalli. To ƙasar da take fama da tarin shara, sai dai a je a sai loda kawai, a je a sai gireda, a sai loda, wannan kurin a riƙa faman cin kuɗin al'umma da sunan kwangila. Ba za a ɗauki tsarin prevention ba, sai dai caring. Duniya ta wuce nan. Duk ƙasashen duniya da suka ci gaba a harkar lafiya, preventive policy suke ɗauka. Ba inda ake ɗaukan tsari irin wannan a ce sai ciwo ya faru a je a siyo magunguna, in an yi annoba ta flood a je a siyo katako, a siyo kwanon rufi, a siyo bargo, duk ai kwangila a ɗebe kuɗin mutane da sunan wai za a taimaki mutane. Why ba za a ɗauki critical measures waɗanda za a yi avoiding faruwar haka gaba ba? Yanzu misali wannan abun da ya faru, wata nawa hukuma ta ƙasa wacce take ba da hasashen yanayi ciwon za a yi flood a ƙasar nan? Me yasa gwamnati, inda gaske suke su 'yan siyasa, inda gaske suke, me yasa ba su taɓa tunanin su siyo iri ɗan wuri, maimakon za a yi noma wata 4 abinci i kwari a girbe, me yasa ba kawo iri ɗan wuri wanda a cikin wata 2 za a yi noman nan a gama ba? Me yasa? Me yasa taki yi tsada wanda in kai noman sai da shi sannan abincin zai fito? Ƙarya ce kawai. Tsarin mulkin siyasa nan da ake ciki magana ce ta ƙarya da yaudara, ba wani magana kishin ƙasa ko kishin al'umma. Wannan abu guda biyu shi aka rasa, ba annoba ba, in sama ce ma za ta rikito mana ƙarewar annoba, wallahi sai mun gani. Matsawar za a yi shugabanci babu kishin ƙasa, ba kishin al'umma, ita kuma al'ummar bata san kanta ba, kowa jira yake shi ma a bashi ya ɗan matsa shi ma ilashi roman demokuraɗiyya, babu ruwansa da rayuwar 'ya'yansa da jikokinsa da za su zo. Kowa rababin abin da zai samu ike. To wallahi mu shirya wa fitinar rayuwa. Wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kada mu zamo daga cikin wanda suka manta da Allah. Shi Allah buwayaye ne. In muka ce mu manta da Allah, to Allah ba zai ce ya manta da mu ba, saboda shi isasshe ne. Sai Allah imantar da mu kanmu, mu kanmu mu rasa kanmu, ba mu san ko mu soyi ba, mu ta katantanwa a guri ɗaya da sunan ana ci gaba, da sunan ci gaba, da sunan neman ɗaukaka, da sunan neman gyara, amma katantanwa ake ta yi a guri ɗaya, ba inda aka motsa daidai da step ɗaya forward ba a yi ba. Saboda wannan matsalar, matsawar ba a ɗauki matakin a kau da shara, mataki na samar da tsarin zamantakewa na environmental setting ɗin mu zama an gyara shi ba, wallahi talla ba za a rabu da annoba ba.
To Allah ya kyauta.
Saboda bare kuma ka zo kai magana shi kansa ruwan da ake turowa a hukumance. Wannan fa mu da muke cikin birni kenan, to waɗanda suke ƙauyuka ma wanda su ko kan famfon ma babu, ko mai sunanta wannan tuƙa-tuƙan nan wasu ma babu.
Ya suke rayuwa?
Ka ga yadda za a kiyaye kai daga wannan.
Duk babu a ƙauyukanmu.
To sannan kuma asibitocin nan ƙanana, primary health care da ake da su, idan misali irin wannan yanayin ya zo, tunda mun san muna da tarin shara kuma ba mu ɗauki mataki a kanta ba, kafin shekara ta zo, wani mataki gwamnatoci suke ɗauka tattare da foreign aids da ake karɓowa daga hukumomin lafiya na duniya akan harkar prevention na misali malaria da sauransu? Ba ɗaya. Mu fa kullum 'yan siyasa sun naɗa hannu, sai abin da za a yi kwangila a samu riba shine suke yi.
Suka annoba za ta zo, an san duk shekara ana yi, ba za a ɗauki mata mataki. Yanzu misali wannan damana in ta shige, to wata 6 da tafiyarta, to kaga saura wata 6 ana sa ran wata za ta dawo. To ya kamata a ce a yi preparing me ya faru a bara. Inda mulki ake dan al'umma, kuma inda da kishin ƙasa a zuciyar shugabanni da mu ma al'ummar. Wato abun takaicin, Sadiku, shine ni da nake maganan nan ban wuce yanzu da gobe za a bani wani ɗan madafin iko, in ba ya sa ba sai in manta da wani abun da nake faɗa. Saboda lalacewa da sharrin da yake cikin wani al'ummar tamu ya kai matsayin da ba wani wanda za ka kalla ka iya tsarkake shi illa marahim rabbi.
Allah ya kyauta. A daidai wannan gabar Ambassador Tara Suleiman Ƙaraye ya shigo wannan ɗaki namu. Ambassador, sai wa masu sauraron sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro, mu ne muku godiya da sauraron mu da ake a koda yaushe.
To bari mu je ga labari na gaba kai tsaye. Ba dai sabon abu ba ne, musamman ma waye gari da aka yi tun a jiya da kuma ƙarin man fetur akan kowace lita da kamfanin NNPC na ƙasa ya yi, inda kai tsaye kamfanin mai na ƙasa NNPC ya koma sayar da man fetur kan naira 855 ga kowace lita a wasu sassan jihar Legas. To wannan dai ba wani sabon labari ba ne, illa iyaka mu ɗora shi da kalamai da suka fito daga bakin shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC. Kai tsaye ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da yaudarar su ta hanyar karya alkawarin da suka yi tare da ƙara farashin man fetur. Shugaban NLC Joe Ajaero ya bayyana rashin jin daɗinsa game da ruɗanin da ke tattare da farashin man fetur, inda ya bayyana halin da ake ciki a cikin matsayi na damuwa. NLC ya bayyana cewa a yarjejeniyar da suka cimma da shugaban ƙasa watannin da suka shuɗe shine babu yiwuwar ƙara ko da naira guda akan farashin man fetur. Hakan ne yasa suka aminta akan mafi ƙarancin albashi naira 70,000. NLC ta Joe Ajaero ya bayyana cewa sakamakon cimma waccan yarjejeniya shi yasa suka haƙurƙurtar da sauran mambobinsu domin janye yajin aikin da suka ƙudiri aniyar yi har sai baba ta gani. Daga baya kuma ya ce kwatsam sai sabon labari ya fito na ƙarin farashin man fetur, wanda ya ce wannan tamkar saɓa yarjejeniyar da suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne. Bari in je ɓangaren ambassador.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Sadiku, ina jin a Najeriya da abin da zai faru yanzu babu sabo. Wato ana cewa wai duk inda aka jaki jaki,
a taban jiya aka
to a taban jiya aka duke shi. Duk dukan da zaka yi wa jaki a taban jiya ne. Wato jiya ma ya sha duka.
Haka 'yan Najeriya.
Ita ƙasar, Malam Abubakar Sadiku, ta zama wata ƙasa da the more you see abubuwa, the less you understand.
To fa.
Abracadabra. Ka gane ko? Wato Malam Sadiku, harkar, in ka ɗauki kamar harkar man fetur ɗin nan da ake magana, tsakani da Allah, wato akwai abubuwan da hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Na farko, tun da maganar da ake yi cewa dole man fetur ya yi tsada saboda ana shigo da shi, ana biyan kuɗin dako, ana biyan, ana siyowa da dala. To yanzu ta kai yanzu a Najeriya ake tacewa, ba wanda ike mu NNPC ma a wajen a Lagos take siyo mai. To, Malam Abubakar Sadiku, me ya kawo ƙarin man fetur? Ai ni abin da na ɗauka, tun da dai abin nan ya zo gida, ana tacewa a gida, kuma dukiyar nan ba ta wani bace.
Ambassador, ana tacewa ko za a fara tacewa?
An ta, ba motoci har sun je ɗaukowa. Kuma wannan ai ba jiya aka shigo da shi ba. Me ya kawo ƙarin man fetur ɗin, Malam Abubakar Sadiku? Ka gane ko? Sannan wani abu da NNPC ke wanda tana yi na ce akwai matsala, shine wai ita kaɗai za ta sai man fetur a wajen Dangote, sai dai sauran su saya su kuma a wajenta. Ita fa ta zargi Dangote da monopoly, cewar yana so ya mamaye.
Mamaye.
Yanzu ita wannan abin da ta yi ita NNPC, shi ya sunansa? So magana dai ita ce guda ɗaya. Gaskiyar magana shine ana yin mulki amma ba shugabanci ba a Najeriya. Kuma a mulki na dimokuraɗiyya, miliyoyin mutane, wato da abin da ake cewa public participation, shine fi komai muhimmanci a mulkin dimokuraɗiyya. Kuma duk wani tsari, mun sha maimaitawa a nan, duk wani tsari da gwamnati za ta kawo Ko wani shugabanci zai kawo, shugabancin nan ko na gida ne, wanda ba zai kawo mutane sauƙi ba, wanda ba zai sahale wa mutane farin ciki ba, wannan tsarin tsarin banza ne, tsarin wofi, ba tsari ba ne. Malam Abubakar Sadiku, NNPC satin da ya wuce ta ce ta ci riba tiriliyan nawa. Sai ga NNPC shekaran jiya kuma ta ce ana bin ta bashin ninkin ba ninkin abin da ta ce ta ci riba. So ka gane, wato harkar idan ka kalle ta gaba ɗaya, Malam Abubakar Sadiku, wato sai ga cewa kawai ana wani irin zama ne a Najeriya da ƙarfi, wato abin da ake fa yafi mulkin soja a Najeriya. Saboda mulkin soja, soja ne suke. Yanzu 'yan siyasa suna amfani da talauci, Malam Abubakar Sadiku, suna amfani da jami'an tsaro, suna amfani da ƙarfin soji, suna amfani da barazana, Malam Abubakar Sadiku, domin tabbatar da cewa
An tursasa mutane.
Mutane ba su iya magana ba, domin su tabbatar cewa mutane ba su iya aiwatar da komai ba domin gyara ƙasarsu. Malam Abubakar Sadiku, abin takaici, wai gwamnati ce take cewa tana zargin ƙungiyar ƙwadago da taimakawa 'yan zanga-zanga. Yaushe zanga-zanga a demokradiyya ta zama haramun, Malam Abubakar Sadiku? Yaushe protest ya zama haramun a demokradiyya? Shi shugaban na yanzu protest nawa yayi? Ba abin da bai wa gwamnatin Abacha ba, ba abin da bai wa gwamnatin Babangida ba, ba abin da ba su yi ba. Kai, saboda tsabar masifa da bala'i, ina gaya maka, mutanen nan sun bar ƙasan nan sun tafi waje, amma suna abokantakar kafafen watsa labarai su BBC, VOA. Kullum magana suke na cewa sharri ne, mulkin soja an lalata ƙasa, an menene. Alhamdulillah, sai gashi Allah ya danka musu a hannunsu. Ashe mutanen nan sun fi soja kama karya. To ni kullum abin da nake magana shine Najeriya ƙasar mu ce gaba ɗaya, kuma shugabanni, ko kuma in ce masu mulki, dan ni so nake baki na ya daina cewa shugabanni a Najeriya, masu mulki.
Shi nake cewa 'yan siyasa.
Eh, masu mulki a Najeriya, Malam Abubakar Sadiku, gaskiyar magana, gaskiyar magana, kada su miƙe kafa. Wallahi, wallahi akwai time bomb, time bomb ne yake tattare da su. In dai har, Malam Abubakar Sadiku, in dai har a Najeriya, in dai har a Najeriya za a ga 'yan ta'adda da motocin sojoji, sojoji guduwa suka yi, barin abin suka yi, wallahu a'alamu. Amma abin da yake popular a bakin mutane shine cewar sojojin nan ba ba ta kashi aka yi da su ba, sojojin nan ba guduwa suka yi ba, babu wanda zai iya gaya maka. Amma ga 'yan ta'adda nan suna ɗiban muggan makamai daga cikin manya-manyan bindigogi da motocin soja. In har za a ce za a iya zakulo mai zanga-zanga wanda zai post lokacin shugaba Buhari a Facebook fa, yaro ya post ya ce su wance an ci kuɗi an yi ƙiba, amma yaron nan aka iya tracking ɗinsa through Facebook, Malam Abubakar Sadiku, aka je har campus aka iya identifying ɗinsa, aka kamo shi, aka tafi da shi Abuja. Amma yanzu 'yan bindiga suna da shafi a Instagram, suna da shafi a Facebook, suna da shafi a Twitter. Kai, kwanaki 'yan bindiga har fitowa suka yi suna tattaunawa da mutane, suna cewa su turo musu account number, suna tura musu account number, suna raba kuɗi. Ta yaya za ka yarda cewar da 'yan bindigan nan da hukumomin mu ba bakin su ɗaya ba? In har za a iya zakulo har telan da yake ɗinka tutar Rasha wanda ba a social media yake ba, wai mai isa aka bar mutane cikin wannan tsananin bala'in? Kuma gwamnati ta yi alkawari, ta ce cikin kwana nawa za a fara shigo da abinci, brown rice. Ina brown rice? Gwamnati ta yi alkawari za a yi kaza, za a yi kaza. Malam Abubakar Sadiku, wannan ba, ni a ganina wannan ba demokaradiyya ake ba, domin muna ganin inda ake yin demokaradiyya da inda ake gabatar da ita. Ya kamata 'yan ƙasa su sake tunani, su fahimci me ake yi a ƙasar nan ne. In demokaradiyyar ake so, to a dawo da demokaradiyyar, a yi demokaradiyyar. Idan ba demokaradiyya ake yi ba, to a san cewar wannan irin mulki ake, kuma menene haƙƙin kowa, domin a wannan mulkin kamar kowa ba shi da haƙƙi sai 'yan siyasa.
To, kafin mu je ga jin mahangar a kuma Jamilu tare da Malam Suleiman Ɗandago dangane da wannan labari, bari mu yi ratse.
Sashin kasuwanci na wannan gida mu karɓi waɗannan saƙonni kai tsaye. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Kana buƙatar siye ko siyar da gidaje, plaza, filaye, kango ko kuma kamfani, ko kuma kana da buƙatar bayar da haya ko karɓar haya a unguwannin GRA da matsakaita? Kamfanin Tambari Estate Agent na da amincewar hukumomi don dillancin filaye, gidaje da kamfanoni bisa gaskiya da amana, ga kuma lauyoyi da ke tabbatar da an bi ka'ida a kowace mu'amala. Babu kolo-kolo ko nuku-nuku, ciki lafiya baka lafiya. Kamfanin Tambari Estate Agent bisa jagorancin Ciyaman Alhaji Adamu Usman za su shige maka gaba don cimma muradinka. Don neman ƙarin bayani a ziyarci kamfanin Tambari Estate Agent a layin Sharaɗa Police Station da ke Sharaɗa Federal Housing, Kano, daura da masallacin Juma'a na Al-Yaqin, ko a kira Abdulrazak Suraju a lambar waya kamar haka: 08032676655 ko kuma 08015190801. Tambari Estate Agent, gaskiya da amana su ne jigon nasararmu a koda yaushe.
Ina kuke, ya ku jama'a masu buƙatar kamshi ya karaɗe ɗakin ku? To ku saurara, muna farin cikin gabatar muku da Well Done So Sweet Air Freshener. Hakika yana da matuƙar kamshi ba ƙaƙƙautawa. Idan kuka fesa shi a cikin ɗakin ku, zai ɗauki tsawon awanni 24 kamshin bai ƙare ba. Well Done So Sweet Air Freshener yana da matuƙar daɗin kamshi na ban mamaki. Shi ya sa ma al'umma suke turmutsu zuwa siyansa domin su fesa shi a cikin motocinsu da ɗakunansu. Well Done So Sweet Air Freshener, kamshinsa har a maƙota, kuma yana nan a mazubinsa yadda yake a kan farashi mai sauƙi. Ana samun Well Done So Sweet Air Freshener a kasuwar Sabon Garin Kanon Dabo, rumfa mai namba 78, layin Abacha, shagon Alhaji Hamisu Muhammad Sayaya, ko a kasuwar Ƙofar Wambai, shagon Khalifa Cosmetics, layin Suleiman Baffa a saman bene. Don ƙarin bayani a kira 08066722223. Well Done So Sweet Air Freshener. Ku siya ku gwada, za ku ba wa ɗan aiki labarinsa. Kamfanin SYY General Enterprises ne suke.
Masha Allahu, barkanmu da dawowa baya ga waɗannan saƙonni da muka ɗauka daga sashen kasuwanci na wannan kafa. Shirin Kanun Jaridu zai ɗora daga inda ya tsaya. Akwai damar ganin yadda muke gabatar da wannan shirya kai tsaye idan aka lalabi Guarantee Radio a kafar sada zumunta na Facebook akan Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye. To kuma bari na ji mahangarka dangane da wannan labari a kai tsaye wanda mun ji mahangar Ambassador Tahiru Suleiman Karaye.
Wato maganar da ko in ce sanarwar da kamfanin NNPCL ya fitar a jiya cewar an samu ƙarin man fetur har zuwa naira 800 da wani abu, wani al'amari ne wanda dukkanin ɗan ƙasa sai ya sosa masa rai, musamman wanda ya san al'amuran da suke tafiya na yau da kullun, sannan ya san yadda al'amura suke faruwa a ƙasashen duniya. Wannan NNPC ɗin ita ce kamfanin da ya fito da bakinsu suka fito suka gaya wa duniya cewar da farko kamfanin Dangote ba shi da ƙarfin da zai iya samarwa da Najeriya man fetur ingantacce. Yau kuma su ne suka zo suke cewa dukkanin abin da wannan kamfani zai fitar sai dai ya siyar musu, su kuma siyarwa da 'yan ƙasa. To abin da muka ɗauka shine, idan da a ce kamfani ne wanda gwamnati ta samar da shi saboda ya samarwa da 'yan ƙasa sauƙi, saboda ya kawo daidaito, shine ya tursasa ko kuma ya nemi cewar kamfanin Dangote ba zai siyar da mai fiye da naira kaza ba. Idan kuma ya kasance cewar su sun ce iya su su kaɗai za su siyar, ina za a samu competition wajen siya da siyarwa? Wannan wani al'amari ne wanda yake cike da alamar tambayoyi wanda ba na jin cewar akwai wani ma'aikacin NNPC da zai iya amsa maka wannan tambayar. Kuma wato a shekarun 1960, ko kuma in ce tun daga ƙarshen 1940 har zuwa 1990, dukkanin waɗanda aka haifa a wannan lokacin, wala sun je makaranta ko ba su je makaranta ba, suna rayuwa ne a cikin zuciyarsu suna so su zama masu 'yan juyin juya hali, waɗanda suke so su kawo wa ƙasarsu, su kawo wa yankinsu ci gaban da sai duniya ta yadda cewar eh, lallai sun ci gaba.
Amma me yake faruwa? Yawanci shugabanninmu waɗanda suke shugabantar mu a yanzu, waɗanda aka haifa a irin wannan lokacin ne, amma sun juya sun zama toothless bulldog, waɗanda ba su da wani abu wanda za su iya ɗagawa su nuna wa duniya. Kuma shi yasa a koda yaushe waɗanda suke bibiyar tarihi sukan faɗa cewar a duk lokacin da aka samu dama a yi amfani da ita, saboda ba a san me zai iya faruwa a gaba ba. A 1 ga watan Januwari na 1961 an samu tarurruka guda biyu, ɗaya a Morocco, ɗaya a Liberia. Ɗaya wanda aka yi a Casablanca, wanda Kwame Nkrumah da sauran wasu African leaders suka shugabanta. Abin da suke magana shine tun kafin mutanen Afirka da shugabanni wanda suka kasance shugabanni a lokacin a yi ƙoƙari a haɗa Afirka ta zama ƙasa guda ɗaya, ba don komai ba saboda Turawa suna nan suna shirye-shiryen inda za su gurɓata wa'annan shugabannin su zama abin da za su faɗa. Har tsohon shugaban ƙasar Central Africa na wancan lokacin yake cewa shi irin ƙasar sama ƙarama, idan har Afirka bata haɗe ta zama ƙasa guda ɗaya ba, akwai yiwuwar cewa Turawa za su iya dawowa cikin ƙasarsa. Amma a lokacin da kake wannan maganar, sai gashi nan a Monrovia ƙarƙashin Nyerere da su Haile Selassie, su kuma sun yi wani taron suna magana cewa sun yarda da haɗewar ƙasar Afirka, amma sai a hankali. Yau ga irin rabe-raben da aka samu kenan, wanda ya kawo tuni Turawan duniya suka shiga, ya zama cewar suna yin amfani da mutanen da suke da baƙar fata, suke gallaza mana masifa, masifar da muke jin cewar ta fi koda ta Turawan mulkin mallaka da suka shigo mana. Saboda haka al'amuran da suke faruwa a Najeriya wasu al'amura ne wanda muke fatan cewar Allah ya kawo mana ɗauki. Amma fa idan da a ce waɗanda suke shugabantar mu 'yan siyasa ne, idan da a ce waɗanda suke shugabantar mu masu sauraron al'ummar mu ne, ya kamata a ce su san cewar mutane suke jagoranta. Daga lokacin da ya zama cewar ƙasar Najeriya dukkanin al'ummar da take kanta sun mutu, to babu inda za a ce yau ga shugaban ƙasar daji, babu inda za a ce yau ga shugaban ƙasar kuraye, shugaban ƙasar mutane ake nunawa. Saboda haka su yi abin da mutane za su rayu, ba su yi abin da za su kashe mutane.
Malam Suleiman Ɗanjalo.
To, bari in rufe da ba da shawara da hange, tunda duk sauran 'yan uwana sun yi faɗa abin da za su faɗa akan shi magana ƙarin mai da sauransu. Malaman addini da 'yan boko da dukkan wani ɓangarorin masana waɗanda Allah ya ba su wata baiwa da falala na jagoranta al'umma, su sani wannan ni'imar da Allah yi musu na kwalayen digirori marasa amfani ma al'umma, wallahi Allah sai ya tuhume su gobe kiyama akan wannan halin da ake ciki. Allah bai ba mu basira da kwanya kawai don mu je mu karatun masters da PhD don mu zo mu riƙa cuta al'umman mu, mu zalunci marasa ƙarfi, a tattara arzikin ƙasa i zama na wasu 'yan tsiraru kaɗai ba. Kuma ana kallo da malaman addini da na 'yan boko da dukkan wanda suke masu faɗa aji sun tattara kai, sun haɗa kai gefe ɗaya, sun bar talakawa ya ko bayi su kaɗai suke bala'i, suke harbar mati a cikin al'umma, ba alamar tausayi. Wannan ɓangaren da na lissafa, an kan lura za ga sun fi rayuwa su iri ɗaya ne, da 'yan boko da malaman addini da 'yan siyasa, layi ɗaya suka ɗauka, ba wanda yake wata rayuwa ta gajiyawa. Wanda yake gajiyayyen ma a ciki kullum kutsa kai yake, ana ɗan dalalo masa yana ɗan lasa, wanda za ga tallan miyarsa yana fin ya fifici namu, saboda suna da wata alfarma da gwamna zai kira a ɗan tattauna, za a kira a yi addu'a, za a kira a yi kaza. Wannan mu duk ba mu san wannan ba, kuma ba wata hanya da za ka iya samu ka rayu. To ya kamata su sani cewa kwanya da ilimi da Allah ya ba mu baiwa ce kuma ni'ima ce. Wa amma bi ni'mati rabbika summa tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wannan ni'imar da Allah ya mana, wallahi sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Kuma na sha faɗa a tebur ɗin nan, musamman malaman addini, saboda a gefe ina yawan tattaunawa da waɗansu daga ciki, ina jin ra'ayikansu. Wai sai a ce wai malamai ba za su iya fitowa wai su faɗa gwamnati gaskiya ba, ko su faɗi ciwon wai a zaɓi wani ko kar a zaɓi wani lokacin zaɓe ya zo. Amma malamai suna da bakin da za su iya ɓata ƴan uwansu musulmi akan mumbarai in sun tashi akan abin da ya shafi saɓani. I'm sorry, yau abin ne ya ci raina. Shi yasa na daɗe ina yawan tattaunawa da wasu daga cikin abokanmu da suke su masu yan ƙungiyoyin addini, kuma sun kai level na harkar wa'azuka ko limanci ma. Ya za a ce idan saɓani tsakanin musulmi da musulmi ya faru, wannan ba zai hana wani malami iji nauyin ya fito ya soki ɗan uwansa akan bari ba, amma kuma su shugabannin 'yan siyasa lokacin da ya kamata a ba al'umma cikakken jagoranci irin wanda Annabi ice.
Shine damar makasudin samar da ilimin don a jagoranci al'umma, a sasa a hanya ta daidai. Kuma wai a ce ba za a iya gaya shi, ba za a iya fito a gaya al'umma cewa kar ku zaɓi wani, ku zaɓi wani ba, saboda gudun kurin kan mutum ya rasa abin da yake samu, ya wato sai a ha'inci Allah, a ha'inci Annabi, domin ha'intar Annabi alaihi salam ne a cikin harkar ilimi. Dan Allah bai Annabi, wato Allah bai bamu wannan dama da wannan ni'ima ta ilimi kurin dan mu mu ji daɗi akan kanmu. Yadda muka san zamu fito mu soki junanmu akan mumbarai na huɗu ba ko a masallatan wajen karatukanmu a abin da ya shafi personal saɓani da muke da shi, to wajibi ne, farilla ne wannan, dole ne su ma Allah ya ɗora musu kansu fito su nuna wa al'umma cewa da su wani da su wani 'yan siyasa mun gaya musu gaskiya, abin da ake ba daidai ba ne, tunda sun ki yanzu lokacin kakar zaɓe ya zo, kar ku zaɓe su al'umma, domin zukatan al'umma nan fa suna tare da ku malamai, zukatan al'umma suna tare da ku. Kuma wannan ha'intar wato Annabi alaihi salatu wassalam ne bisa amanar da ibaku. So ka ya kamata mu gane cewa 'yan boko da masana da dukkan wanda Allah ya bashi wata baiwa, talaka sai da jagoranci. Zalunci ne, na faɗa na kuma maimaita, a ce wai talaka i zaɓi cancanta. Wannan kalmar akan talakan ne Najeriya zalunci ce, saboda ka ɗauki kalmar cancanta as a concept, I'm sorry, zan yi amfani da kalmar Turanci saboda in fassara bata iya zama ba, dole in faɗe ta haka. Idan ka ɗauki kalmar cancanta a matsayin concept, to mutum nawa ne za su iya baka clear definition na cancanta? Al'ummar da mutanenmu muna ɗaukan matakai, muna making decision da yana zama cutuwa a kanmu da iyalanmu, kuma wannan al'umma ita zaka kalla yanzu ka ce wai a ranar zaɓe wai mutum ya iya identifying, ya iya verifying wai wanda ya dace da wanda bai dace ba, wanda ya kasa gano kansa da iyalansa cancanta, kuma shine zaka ce wai gano wanda ya cancanta a shugabancin al'umma baki ɗaya. Saka magana da ake wannan, masana su ne Allah ya ɗora wannan, a zo a ba talakawa jagoranci, a zo a ba talakawa jagoranci akan wannan bakin zalunci da 'yan siyasa suke al'umma. Mataki na gaba shine jagorancin da za su zo su bayar tun yanzu dole a samar da yanayi tun daga constituency level, a riƙa samar da al'umma 'yan boko masana suke da gaske suke al'umman nan suke kishi, da gaske suke ƙasar nan suke kishi. A soma 'yan majalisa kiranyi, domin a demokuraɗiyya ba mu da wani makami da ake cewa sama da ƙuri'a. So kuma ƙuri'an nan tamu, 'yan majalisa su ne aka ba su akan siyaki ɓangaren executive daga lokacin da za su dilmiyar da rayuwarmu. So ka yanzu an jefa mu a cikin Pacific Ocean, an jefa mu a Pacific Ocean, manyan kifaye suna wa wasan mu. So ka ya kamata shugabanni da 'yan boko da masana, in dai Allah suke nufi, ba ƙarya ci gaba, ba ƙarya kishin ƙasa suke ba, su da su ba al'umma kira jagoranci a soman kiranye. Vote of no confidence ɗin doka ce ta ajiye shi, komai tsaurin dokar, komai tsaurin dokar al'umma.
Wato vote of shi wannan kiranye da kake magana ko, idan ka kalli tsarin mulki da yawa, su 'yan siyasa sun tsara shi yadda ba zai yiwu ba ne. Saboda maganar da ake yi shine, idan kana so ka dawo da ɗan majalisa, sai ka samu 50%.
Kaso 50.
Ko 55 ma.
50 na registered voters.
Wanda suke da
Ba casted vote ba.
Ba ma wai PVC collected ba. Registered voters. Yanzu a Najeriya akwai sama da mutum miliyan 100 wanda suka yi register.
100.
To in kana ka ɗauki zaɓen da aka yi gaba ɗaya, waɗanda suka yi zaɓe ma To wanda suka yi zaɓe ma gaba ɗaya, wanda suka yi zaɓe ma gaba ɗaya, ai ba su kai miliyan 30 ba.
Miliyan 90 da wani abu ne.
To in kana so ka fitar da shugaban ƙasa, sai ka samu signature ta mutum miliyan 50 idan miliyan 100 ne suka yi
Wato abin da yasa nake faɗar wannan, wato ba za mu discouraging kanmu ba. Ka gane amfanin wannan shawarwarin, mu koma iri na irinka da kowa wanda ma ba zaɓen muke ba, mu koma mu je mu karɓi katin zaɓe a mazaɓinmu. Idan mun karɓa ko da ba mu yi ba, to ranar kiranye wannan ƙuri'ar, tunda mu 'yan mazaɓan ne kuma ana neman registered members ne na wannan constituency din, zaka ɗauko register ka kai amfani da ita wajen wannan. Saka awareness ake nema. Shi sa nake kira cewa masana, ai ka gama, shi sa kuma yana daga cikin abin da nake cewa talaka ba zai iya jagoranta kansa ba.
Su suka tsara dama abu.
Su shugabanni, yan boko da masana da malaman addini sai sun fito sun ba al'umma jagoranci.
Don su kare Gaskiya ne.
Wallahi in aka ba da jagoranci, wannan dokar ba wani sarƙaƙiya, wallahi za a aikata ta.
Wannan labarin a ambassador da ke cewa fadar shugaban ƙasa ta karyata jita-jitar samun saɓani tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Mataimakin Shettima na musamman kan harkokin watsa labarai Stanley Okocha ya bayyana cewa mataimakin shugaban ƙasa na da matuƙar muhimmanci a gwamnatin Tinubu.
Nkwocha ya ce jita-jitar rashin jituwa tsakanin shugabannin biyu babu gaskiya a ciki. Ya kuma jaddada cewa Shettima yana da aminci tare da samun cikakken haɗin kan gwamnatin tarayya. A wata sanarwa da ya fitar a ranar murnar cikar Shettima shekara 58 da haihuwa, Nkwocha ya ƙaryata jita-jitar, inda ya bayyana ta a matsayin magana mara tushe, inda ya ce shugabannin biyu suna zaune ƙalau tare da ganin mutuncin juna. Har wa yau ya ce Shettima yana da cikakken goyon bayan Shugaba Tinubu. Ya kuma ƙaryata batun cewa Tinubu ya ajiye Shettima a gefe, baya tafiya da shi cikin al'amuran gwamnatinsa. Ya kuma ƙara da cewa Shettima yana tallafawa gwamnatin Tinubu fiye da yadda kowa yake tsammani. Nkwocha ya yaba wa Shettima saboda ƙwarewar da ya nuna wajen ci gaban gwamnatinsu, inda ya ce hikimar da tsohon gwamnan na Borno ke nunawa sun taimaka wajen tabbatar shirye-shiryen Tinubu na inganta Najeriya, kamar da shafin jaridar Daily Trust ya wallafa wannan labarin.
Wato ni a ra'ayina da fahimtar ta yau ba labari ba, domin bai shafa ɗan ƙasa ba. Ko shugaban ƙasa Ko shugaban ƙasa ishiri da Tsaya ka ji, ko shugaban ƙasa ishiri da mataimakinsa ko kasi su ta shafa.
Ina ko wani labarin karanto mana. Ko ka haɗa mana.
In sun yi saɓani a biyan buƙatar su ne, bai shafi biyan buƙatar talaka ba, domin ba wani shugaba da mage yake rigima akan rayuwar mu na ƙasa, akan wannan baƙin talaucin da muke ciki.
Amma ba haɗin kan Ba ne shi zai sa al'umma su ga.
To in sun haɗa kai su ci gaba da kashe mu, in sun samu Shine za mu samu
To ai kai yawan rabu man Suleiman.
Shine ake samun sauƙi.
sauƙi. Shine za mu samu sauƙi, saboda sannan za su manta da wasu muhimman abubuwa na gashin kuma da ake mana.
Yanzu ba ga da majalisa suka haɗa kai da shugaban ƙasa ba? Ba komai wucewa yake ba.
Yanzu Yanzu lokacin da Buhari yake shugabanci a majalisa ta takwas, ai bai ya yi complain cewa Ta takwas ta su wannan su Shola su Bukola, ai kaga cewa yi su suka masa tarnaki, ba a ciyo bashi suka da bai faɗi kalmar bashin ba, cewa su suka hana ayyukan da yake so.
Ta tara. Ta takwas. ta Bukola
Ba mu gano aikin ba sai da majalisa ta tara ta zo, Ahmad Lawan suka bashi free open ended abin da suka bashi, ya dinga lafta bashi, sannan muka gano ashe aikin da su Bukola suka hana shi kenan. So duk lokacin da shugabanni suka manne da malaman addini da yan boko da masana suka haɗa kansu, to wallahi talaka ya ci ubansa. Ai wannan saɓanin shine zai riƙa sa daga ɗan kuma da ɗan wani abu.
Yanzu a labarin Abin murna ne kenan a ce mata
Ayo, ai ni dai a wajena, inda za mu a ce an samu saɓanin, to ni da na fi son haka.
To gaskiyar magana, Malam Suleiman ya yi magana sosai, kuma ana cewa idan ba rami Me kawo rami?
Mai kawo rami.
Mafi akasari za a ga cewar idan ka ji ana jita-jita, to akwai ɗan ƙanshin gaskiya a zancen nan.
Harkar su ce ta mass communication su ai dan dai Labari da haka yake fara.
Kuma a siyasance. Kuma a siyasance mu, saɓani tsakanin 'yan siyasa alkhairi ne ga jama'a, haɗewar 'yan siyasa sharri ne ga jama'a, irin 'yan siyasar Najeriya. Ka gane ko? Idan ka ɗauka misali, mu ɗauki case study, idan ka ɗauki case study misali kamar na jihar Kano, saɓanin da ya shiga tsakanin Kwankwaso da Ganduje bayan Ganduje ya karɓi mulki, ai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wannan gwamnatin ta tsaya akalla ta yi ayyuka da ake gani na gani da ido. Ka gane? Saɓanin da ya faru tsakanin shugaba Muhammadu Buhari da majalisa ta takwas yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka daƙile ciyo bashi da wasu aiwatar da wasu munanan manufa har sai da wannan majalisa ta tafi. Sannan ka ɗauka duk idda 'yan siyasa kansu ya haɗu.
Mai kawo case study ɗin Obasanjo da majalisa.
Obasanjo ma da majalisa su Gali na Abba, amma da aka dawo ya samu shugabanci wanda yake tare da shi.
Aminu Masari.
Idan ka ɗauki da tarayya da jihohi, duk idda executive kansu ya haɗu da majalisa, to za ka samu ba abin da ake in ba cin hanci da rashawa ba. Amma in aka samu saɓani, to nan ake samun aiki. Yanzu misali, saɓani tsakanin Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima kuma akan menene? Ina ga ai kamar ma ya kamata ya zama wajibi, domin shi Kashim Shettima mutum ne wanda ya taso daga, ya zo daga wata jiha wadda jihar nan tana ɗaya daga cikin jihar da tafi kowace jiha samun barazanar tsaro, kashe-kashen mutane, harkar Boko Haram. Saboda haka kuma akan maganar Boko Haram ɗin nan da ya ƙasa da ƙoƙarin ganin an gina garin, yasa ya ɗauko Zulum, baya cikin 'yan siyasa na gaba-gaba domin ganin cewar an farfaɗo kuma an ci gaba da abubuwan da ake yi na gina gari.
Wanda 'yan siyasa da yawa sun soki ɗauko Zulum. To ni ba zan yi mamaki ba, Malam Abubakar Sadiku, a yadda Tinubu yake tafiyar da gwamnati yanzu, saɓanin yadda ya ce, da kuma abin da yake faruwa yanzu a yankin Borno na daɗa lalacewa da taɓarɓarewar harkar tsaro, ba zan yi mamaki ba idan akwai saɓani tsakanin Kashim Shettima da Bola Ahmad Tinubu. Kai, ita wannan gwamnatin ma ba wai Kashim Shettima da Bola Ahmad Tinubu ba, ai ya wajaba duk ɗan Najeriya, in dai mai hankali ne, mai kishin ƙasa ne, ya samu saɓani da wannan gwamnatin, domin duk al'amura na alkhairi, duk al'amura na alkhairi wanda za su taimaki ƙasa, za su taimaki jama'a, ba shi ake kawowa ba. Bincike na 'yan jarida da suka yi na kwakwaf sun bayyana cewar ba abin da 'yan siyasar nan suke ƙarƙashin wannan gwamnatin irin kasuwanci. Allah ya baka mulki, maimakon ka gode wa Allah, domin shine abin da ake cewa abin nan self actualization stage wanda Abraham Maslow ya faɗa. Shine idan Allah ya maka kuɗi, ya maka arziki, abin da kake so next, wanda shine ƙarshen burin ɗan adam, shine ya samu mulki. Amma a Najeriya an karya wannan theory din na Abraham Maslow. Mutum ya yi kuɗi, ya samu mulki, kuma ya koma neman kuɗi.
To, bari in shigo da Comrade a gurguje kafin mu je ga sakonnin masu sauraron.
Wato ni a fahimta ta, kamar inda Man Suleiman Ɗandago ya faɗa, rigima tsakanin waɗannan ɓangarori, ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa, wani al'amari ne wanda bai shafi talaka ba a gefe guda. A gefe guda kuma za mu iya cewa idan aka dubi yadda yanayin tsarin shugabancin mulkin demokuraɗiyya ya nuna, ba yanayin tsarin da waɗannan 'yan siyasar da sunan 'yan siyasa ba, ko innan waɗannan mutanen waɗanda suke amfani da sunan siyasa suke yin abin da suka ga dama ba. To tsarin mulkin demokuraɗiyya ya nuna cewar a duk lokacin da ya zama cewar shugaban ƙasa baya nan, ko kuma wani dalili ya sa cewar shugaban ƙasa ba zai iya aiwatar da wani abu ba, to shine amfanin mataimakinsa. To amma wani abin mamaki da wani abin da za a ce abin takaici shine zaka samu a Najeriya ne kaɗai zaka samu wai idan shugaban ƙasa baya nan, Malam Tahir, sai idan wai shi shugaban ƙasan ya ce wai mataimakin sa ya zama shine a madadinsa, dukkanin abin da aka kawo ofis ɗin shugaban ƙasa za a iya kai mataimakin.
Bayan kuma ƙuri'a ɗaya ce ta kawo su.
Ƙuri'a ɗaya ce ta kawo su. Kuma dama an yi tsari ne na cewar tsakanin shugaba da mataimaki, saboda abin da shugaba ya gaza ko kuma ya zama baya nan, ko kuma tunanin shugaba ya dakata, ko ya masa yawa, sai ce to wane kai kuma bari ka ɗauki ɓangare, ko a raba aiki, ko a yi su gaba ɗaya, ko idan baya nan wannan ya ɗauka.
ko ya masa yawa, kai kuma ɗauki
To amma wai a yau a Najeriya, a'a, abin da ake jira shine sai shi shugaban ya ce a'a, wane ɗauki sanda, sannan shine za It's automatic.
Bayan kuma wannan abu is automatic.
Daga lokacin da ya zama cewar, duk lokacin da ya zama cewar akwai Shugaban ƙasa baya nan, to ya zama cewar mataimakin shugaban ƙasa shine zai take over.
Shugaban ƙasa baya nan. zai take over Automatically.
To amma kuma a Najeriya sai muka kasance mun tsinta kanmu.
Ina ga har gwamna ma ko?
Har gwamna.
Har da shugabannin
A gwamna, idan ka ɗauki case study ɗin da ya faru a Kano, ba har gwamna ne fito ce wai shi mataimakin gwamna a matsayin kamar safaya ta yake ba, sai idan taya ta samu matsala shine za a ɗauko shi. To ka gaya mun, wayannan mutanen taya za a yi taya su ta samu matsala? Sun ma tsara a yanzu inda za su tafiyar da gwamnatin su a duk inda suka je a duniya. Idan gari ya waye, za su zo ta intanet, za a tura musu duk abin da za su yi, za su tattauna abin da za su tauna, wane kaza, wane kaza, wane kaza, su koma su je su kwanta.
So Ofishin mataimaki kamar ma bai da muhimmanci.
Ofishin mataimakin kamar ba shi da muhimmanci.
An jefar da shi.
To ai ban san me demokuraɗiyya ba. Na faɗa a shekara ta 2011, akwai wani dalili da ya sa muka je wani taro, nake gaya musu, suke magana akan siyasa, suke tambaya ta ce waɗan siyasa, na ce ba abin da ya ɗan da siyasa, amma ba a fahimci me siyasa ba. Muna gabatar da al'amuran siyasa a cikin rayuwar mu ta yau da kullum, amma waɗanda suke fitowa suke ikirarin menene siyasa, wallahi tallahi ba san me siyasa ba. Kuma sannan ina son yi amfani da wannan dama in ja hankalin al'umma, kamar inda man ɗan da yake maganar ɓangaren masu ilimi da masu hankali da kaza kaza kaza, cewar a yanzu a halin da muke ciki, man Tahir, muna cikin wani lokacin da ake kiransa transition time ko kuma transition period. Wani lokaci ne na kyankyasa wasu mutane waɗanda su ne za su zama next leaders na siyasa, next mutanen da za a yi trusting ɗinsu. Ba don komai ba, saboda a yanzu mutumin Najeriya ba shi da trust akan 'yan siyasarsa, ba shi da trust akan mafiya yawancin malamansa, ba shi da trust a mafiya yawancin sarakunansa. Saboda haka to su waye shugabannin? A wannan lokacin kuma ake ƙoƙarin cewa wai wasu mutane sun fara fitowa suna cewa wai wasu tsofaffin gwamnoni su zo su haɗe da wani tsohon shugaba ko mataimakin shugaban ƙasa su zo su yi ta
Abin da ya kamata a ce sun yi a baya ba su yi ba.
To saboda ta yaya za ka yi ka samar da sabon abu ba ka yi regenerating ɗin mutanen da suke, wato waɗanda a kodayaushe suke ta lissafin ta yaya za su kawo wa sa Najeriya sabon tunani ba, sai ka ce bari ka ɗauko wancan tsofaffin wanda kowanne yana da zargin handama da babakere akan dukiyar al'umma.
To, bari mu je ga sakonnin masu sauraron mu, mintuna ba su wuce 5 suka rage mana ba, ga saƙonni da dama da kai tsaye masu bibiyan musamman a kafar sada zumunta na Facebook suka ajiye. Akwai saƙon Hamza na gaske Sauna Kawaji, inda ya turo saƙon cewa ya nema na fata alkhairi. Akwai saƙon Isa na Sida Aliyu, inda ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, to Allahumma amin. Wannan ya ce assalam gidan rediyon Garanti, masu gabatar da shirin kanan jaridu Abubakar Sadiq, Malam Suleiman Ɗan Dago da Ambassador Tayar a Suleiman Karaye Kaji Suleiman ma. Wannan ya ce suna na Safiyanu Mustapha Gaya, dukkanin labaran ku sun ɗauki hankali na baki ɗaya, musamman yadda hukumar 'yan sanda reshen jihar Kano a kai tsaye ta suka samu nasarar kuɓutar da wata baiwar Allah a hannun masu satar mutane. Sharhi na a nan shine Allah ya ƙara kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Wannan saƙon cewa ke assalamu, barkanku da safiya, Allah ya yi mana maganin wannan masifa, amma fa mu koma ga Allah, ba wai mu ta faɗa a baki ba. Maryam ya kasai ta ajiye wannan saƙo. Wannan cewa yake ina sauraron ku daga nan jihar Kebbi, Rufa'i Yusuf Koko shine ne ajiye wannan saƙo. Wannan ma ya ce yana mana fata alkhairi. Wannan ma ya ce ina tare da ku yan uwa, Allah ya muku jagora. Abdullahi Suleiman Ibrahim shi ajiye wannan saƙo. Kamisu Umar Mangwaron Shata ya ce assalamu alaikum, barkanku da safiya, dukkanin labaran ku sun ɗauki hankali na, musamman yadda aka samu ƙarin man fetur a Najeriya. To magana ta gaskiya wannan ya haska mana shugabanni ba ta talaka suke yi ba, to muna matuƙar godiya. Wannan ce fata alkhairi, kai tsaye muke tare da ku daga garin Yar Ganji, alasa na faɗa daidai. Wannan ce masha Allah, fata alkhairi, labaran ku duk sun ɗauki hankali na, sako daga Abban Al'amin a ɗan Haru Haru VIP Shoes da ke unguwar Ƙofar Wambai. Wannan ya ce salam, ina muku fatan alkhairi, a gaskiya mun ji daɗin labaran da kuka kawo mana. A mune muku fatan alkhairi. Sabi'u Hassan Tijjani ya ajiye wannan sako. Akwai Abba Abubakar Tudun Murtala ya ce assalam, kai tsaye nake kallon ku daga nan unguwar Tudun Murtala, fatan alkhairi ga Garanti Rediyo hasken al'umma, Allah ya kawo wa talakan Najeriya ɗauki. Wannan ya ce assalamu alaikum Abubakar Sadiq da jaruman kanan jaridu, fatan alkhairi a gare ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin rayuwa, wallahi na rasa yadda rasa. To muna godiya. Ci gaba da ita.
Hada istirja'i ba.
To Allah Suleiman, da me za a rufe?
Wannan dai, wannan istirja'in da ya kamata kowa ya koma kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi jama'a, in ba mu canja miyagun halayen mu ba, wannan miyagun halayen da muke da su, wallahi in ba mu canja ba, wallahi mu shirya cin gashi mai kauri. Saboda yadda muke, yadda shugabannin suke, hakan wa muke. Kowa ya san mugun halinsa a tsakaninmu, kowa shegen kansa ne, kowa ka je kan sana'arsa da makotaka da shi da zamantakewarsa da iyalinsa, ka je ka irin miyagun halayenmu. Ba mu da kirki, ba mu da kirki, ba magana ilimi kwata-kwata, ba mata aiki a jamu kurin ilimi, wato karatu kurin ya zama jaki ne kayan littafai, saboda ba mu da mu'amala kwata-kwata a addinance, a siyasance, a tattalin arziki. So kan dai muna fatan Allah ya kawo sauyawa a cikin rayuwarmu, to sai mun canja. Saboda me? Allah ba zai kawo da waɗannan shugaban da muke raina musu ba, mu kuma ma azzalumai ne. Saboda kullum tunanin mu irin nasu ne, burinmu da kwaɗayin mu irin nasu ne. To in an canja a sake kawo irin su, saka ga Allah ba zai canja bargurbu da bargurbu ba. Magana ake yi mu canja mu zama nagari, yadda za mu tausaya na baya da mu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
To ni so nake rufi da cewar wato a shekara ta 2018 akwai wani Gabatar da wani rubutu da na yi mai suna "An bar jaki ana dukan taiki". Wato rubutu ne wanda ne akan inda muka bar saki tattalin arziki wanda muka gada.
To, ƙasa da minti ɗaya muke da shi, akwai saƙonni da
Na ina kula, minti ɗaya kawai abin nan. Yadda muka saki
Ai minti ɗaya ga ambassador kuma rufewa da zan yi yawa, ko ba haka ba? Eh, saboda akwai saƙonni da za mu Na.
To, saƙon gaisuwa zuwa ga Rabi Ɗan Sanda, Alhaji Jamilu Na'ibawa, Suleiman Tahir Giginyu, Abdullahi Siza da kuma Yusuf Salisu, wa'inda kwana 2 da suka ji ni shiru suka tuntube ni, kuma gashi na dawo.
To muna
Malam Bakar Sadiku, sako ne na ta'aziyya zuwa ga aboki, dan uwa, dan jarida kuma gogagge blogger a social media, wanda Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa shekaran jiya, Malam Muhammad Bello Sharaɗa, wanda duk wanda yake mu'amala da social media da sauran kafofin yaɗa labarai ya san Malam Bello da gidajen talabijin.
Lafiya.
Mune wa Malam Bello Muhammad Bello Sharaɗa a ta'aziyyar rasuwar mahaifiyarsa. Allah ya sa ta huta, Ubangiji Allah ya jikanta da gafara.
Allahumma amin. Tuma sauraro, za mu ja labulen wannan shiri mai sallama da ku inda muka cinye kimanin sa'a guda. Sabon shirin na Kanun Jaridu na nan tafi a gobe da misalin ƙarfe 8:30. A madadin ne Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, sai wanda suka dafa a matakin fashin baki tare da sharhi, nake cewa a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Masu sauraro, mun bar ku lafiya. Ya kashe daga can.
Oh. Comrade.
Ga tallallukan kinan guda uku za su.